Kake barin mota a buɗe?
Ke? Me ya shigo da ke motata?
Ga kishiya ta nan zuwa.
I have indeed committed a great offense to you, whose face is as bright as a full moon. You are indeed a brilliant star that outshines others in the galaxy. Do me the favor of accepting my apology, lest I become the saddest person in the world.
But don't think your eloquence impressed me.
Really?
A pessimist sees the difficulty in every opportunity, while an optimist sees the opportunity in every difficulty. Janmaji Productions blazes the trail with the first ever Kannywood English film. There Is a Way.
So you are now a successful lawyer, Barrister Isham Nasir.
I have an outstanding case that have been waiting for me.
Will you tell the court your name?
Umma Aimana, my lord.
Come on, that case is gone already.
It is not gone. I have to revive it.
Exams in the university are different from exams in secondary school.
It was given to me.
Who gave you? You should never be involved in exam malpractice.
Do you have a defense lawyer?
I'm a university lecturer.
And you have the audacity to follow my daughter to this house?
That is what he said, my lord. But I have never ever known any man anywhere apart from him.
Your faculty of thinking is poor.
You met your match and I am the one.
There Is a Way. Highly optimistic and incredibly enthusiastic, living his life in the darkest night, but still believes that the night will end and the sun will rise.
Look at the size of this house. Does it look like a poor man's house? Look at the clothes we are wearing. Is it the same as yours? This food you're eating. Get out!
There Is a Way. There Is a Way. Produced by the icon Abba El Mustafa.
But don't you think this is a calculated plan against you?
Directed by Falalu A. Dorayi. There Is a Way.
I'm a beggar. I'm begging for alms.
Begging is a bad thing. It is wrong. It debases you as a human being.
No, no, leave it. Thank you for your advice. Thank you.
Wasu sun yi abun kunya a su dan baki an fada makaya. Wasu na ta shirin hijira muka ce musu dan Allah ku tsaya. In ka ta makaran magana wani zai magana ya tuna da jiya. Na biyo hanya da waɗansu nan gaba an hauka makaya. In cinikin asaya a biya in an mana adalci na taya. Ni na san iya tsawo baya wuce dai kayi da wuya. Mu ne a ciki su ne a kwana. Ga rara fannin magana. Sai Aminu Bello Masari ce mu faɗi. Wancan ya faɗi, wancan ya faɗi sama. In ka san kai sata ka gudu. Ku gaya mabarayin can su maza. Ko yi sake janaral ya ritsa. Rabilu dan Ibro tilas na faɗi. Allah ya ji kansa ya mai rahama. Baba na tunani yana da kari to. Kana haɗin samadin sarkin mulki shi ne da sama. Allah sarkin sarki ka iya mana miwa mu gama.
Me ban yi muku ba? Ku taimaka ku zaɓe ni.
Goya su suke so ka yi?
Ko bashi da na ciwo na wannan aiki gadan nan biliyan 1. Ta yaya zan yi dan Allah mai da wannan idan ba kuma ku kai? Billahi la ilaha illa huwa, ba zan sare.
A kan ka sare.
A dai a ci gaba da raba kayan miyan nan maza.
An gama da kai yanzu kuwa.
Dole sai na koma kan kujera ta sanata.
A ƙwarai kuwa.
Kuma dole sai na yi duk bakin ƙoƙari na mai nasara ya koma kan kujera.
Da gudu.
Don wallahi tallahi idan mai nasara bai kuma ba akwai matsala. Wallahi Allah akwai matsala.
Kuka, kuka. Baki ne da wuce yana da wannan namu wallahi baki ne da a social network ya kuka da ke da ke da ke sai ka ci.
To idan
Miyan nan ba za su isa ba. Ko za a haɗa da kayan kwalliya ne. Jambaki, hoda da siga ɗin nan duk sai a tattara a ta ba mata ne.
Wallahi haka ne ranka dai, kai tunani mai kyau, kuma har a haɗa musu da kanumfari da masoro. Idan ka ga mata suna dodo dodo a bakin asibiti, har ba sa tambayar mazajen su wajen ɗiban kanumfari da masoro.
Allah ko?
Allah maso duk mata ne masoyan kallaka ne. An gaba ranka dai.
Mai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
A profs, kamar yadda kuka sani, jibi za a fara kaɗa ƙuri'a. Saboda haka ina son yi amfani da wannan dama in jawo hankalinmu da cewar ya kamata mu tsaya mu yi aiki da gaskiya, ba don komai ba don mu kare mutuncin ƙasarmu, mu kuma kare mutuncin kanmu. Ya kamata mu sani dukkanin abin da za a bamu don biya wasu buƙata mai karewa ne. Mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun aiwatar da aikin da zai zama na alkhairi ne. Duk lokacin da muka yi wani abu na kuskure, mu sani cewar abu ne wanda wannan kuskuren zai bi mu har makwancinmu, ma'ana har lahiranmu. Yana da kyau mu tabbatar da cewar mun tsaya mun yi aiki na gari, mun bar wa 'yan baya abin koyi wanda za a yi alfahari da mu. Ya kamata mu sani dukkaninmu nan malamai ne wanda kuma ƙasar nan take alfahari da su. To ya zama wajibi a kanmu mu tabbata mun ɗabi'antu kuma mun nuna al'umma, musamman ɗalibanmu, cewar mu ɗinnan malamai ne na kirki. Domin ni dai na sani wannan hukuma tamu da mu dukanmu ba ma tare da kowace irin jam'iyya ce, barantana wani ɗan takara. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi aiki bisa amana da gaskiya. Da akwai mai magana?
Allah ya samu dace. Allah ba mu ikon aiwatar da abin da muka yi.
Ranka daɗe. Ni da duk da za a kai na aiki, a haɗa da fitila. Saboda ina buƙatar haske da yawa. Eh, fitila ba? Ina son haske da yawa.
Torchlight.
Na reflect light. Haske dai, ina buƙatar haske da yawa.
Okay. No problem, Professor.
Eh.
Kana buƙatar haske ko?
Yeah. Yeah. Yes, sir.
Akwai kuli?
Akwai, ranka daɗe. Akwai komai da komai.
A kamun kuli, a kamun shayi.
An gama, ranka daɗe.
Lamba, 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 alfa lamba ta nuna. In ƙaramar murya ta lamba kuma babban lamba ta nuna. Yan ƙaramar lamba ta nuna kuma babban lamba ta nuna. Alhaji Ado Abdullahi. Allah ya raba mu da sheru mai ka buge ka tafi wajen fitsari ya kulle. Allah ba ni kuɗin zuwa Maka ko ban samu na umara ba. Allah ba ni kuɗin zuwa Maka ko ban samu na umara ba. Baba makan da na je, wanda muka je mun yi dawafi. Mun yi Safa da Marwa, Allah ya sa mu abun huliya ce. Haka na duk shekara in je Madina.
Mai girma shugaban hukumar zaɓe na wannan ƙasa, shugabannin jami'o'in wannan ƙasa, ni suna na Farfesa Idris Danjuma, kuma ni ne mai tattara sakamakon zaɓe na wannan jiha tamu ta Dabo. Saboda haka yanzu idan Allah ya yarda
Zan faɗi sakamakon da kowace jam'iyya ta samu a wannan jiha tawa. Na farko, jama'iyyar AB ta samu ƙuri'a guda biyu. Jama'iyyar AB ta samu ƙuri'a guda biyu. Na biyu, wato jama'iyyar Ca-Ca ko kuma CC. CC ta samu ƙuri'a, sakamakon ƙoƙarin ta yi, ta samu ƙuri'a guda takwas gaba ɗaya a wannan jiha. Ƙuri'a guda takwas gaba ɗaya a wannan jiha. Amma ranka daɗe, inda za ka yadda mu tsallake waɗannan sauran jam'iyyun, mu faɗi ainihin waɗanda suka samu abin suka samu a wannan zaɓen.
A Profesa, kai ka san doka bata ba mu wannan damar ba, kuma ba haka yanayin aikin mu yake ba. Abin da nake so da kai, jam'iyya ko rabin ƙuri'a ta samu, to a yi ƙoƙari a gabatarwa da 'yan ƙasa ita don su sani.
Sai jam'iyya ko ta amma inda ke man ƙaiƙayi, dama haka nake so. Jam'iyya APA, PA kuma APA PA ta samu ƙuri'a 1,903,999. 1,903,999. Sai kuma jama'iyya mai alamar inuwa. Jama'iyya mai alamar inuwa ta samu ƙuri'a 215,779, 215,779, 215,779. Ranka daɗe, kusan abin da ke hannuna kenan a wannan zagaye.
Yauwa, tun da babu inda aka samu matsala, mun gode. Don mu tabbata mun karɓa. Sa hannu a nan.
Lamba, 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 alfa lamba ta nuna, in ƙaramar murya ta lamba kuma babban lamba ta nuna. Yin ƙaramar lamba ta nuna kuma babban lamba ta nuna.
Gaskiya muna wuta gari. Jihar Gwari can ma mu ne a sama. Kai, gwamnan nan nasu da ya fito sanata ma, wallahi mun raɗa ne da ƙasa.
Wato gidajen Aƙilu mai kula-kulan idanuwan nan an sha ƙasa kenan.
Ai kai, ba gidaje ba, ko katanga Aƙilu ne, wallahi mun raɗa da ƙasa.
Dama abin da muke nema kenan. Kowa ya faɗi, canjin ya zo.
Yardar Allah.
Ya bayyana.
Canji ma ya zo, yardar Allah.
Kowa ya kace dan uwa.
Gaskiya. Kai, ko a kudu ba mu ne muke Barau ba. Duk wata jiha ta fara da O, duk mu ne akan gaba.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Oh, ka ce duk mun sa sa o, mun sa sa a kulli.
Kai, ku shiru. Ga shi za fara sanar da na jihar Dabo.
Cinta ka ji kenan.
Ga shi ji mana.
Jar uba. Ka ce garin can garin su masu jan hula kenan. Ka tafi da uwar aiki. Mahadi mai dogon zamani. Maliya ba a ganin ƙarshen ku.
Alhamdulillah.
Kunya. Kai! Allah ya sa sauran jihohin su masu zo mana da haka. Da mun ji daɗi. Wai, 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 wai.
Mai gida, wani ne haka ne? Wajen awa 6 kana zaune ka kafa ido a TV, har da yara suna zaune. Kai, ku tashi.
Ke, ba inda za su, suna nan suna rubuta mun sakamakon zaɓe, aiki suke ma. Alhamdulillah, ga na kai na an kawo dukku ta dukku ɗakin kara. Kuma kai rubuta musu.
Ranka daɗe, kuli-kulin za a gabzo ko shan za a ɗibo?
Kai, wace irin magana kake? Baka da hankali ne?
To.
Kai baka san halin da muke ciki ba, kanmu ya ɗau caji.
Haka.
Kuma duk 'yan jarida sun cike suna kewaye da mu.
Sorry, sir.
Next.
Mai girma shugaban zaɓe na wannan ƙasa tamu, masu girma manya-manyan baƙi daga ƙasashe daban-daban, 'yan jarida, 'yan ƙasa ta, barkanmu da warhaka. Da farko sunana Farfesa na iya Jalo daga Jami'ar Biduka, wanda ke wakiltar jihar Dikko. Zan faɗi sakamakon zaɓe na wannan jiha. Da farko jam'iyya ta fari ita ce AB, AB, wadda ta samu ƙuri'a 4, 4. Sai jam'iyya ta biyu CC, tana da ƙuri'a 20, 20. CC ta samu ƙuri'a 20, 20. Sai jam'iyya ta gaba AMD, AMD ta samu ƙuri'a 415, 415, 415 AMD.
That's not my problem.
Sai jam'iyya ta gaba APA, PA, wadda ta samu ƙuri'a 1,600,000, 1 million 600. APA, PA, wadda ta samu ƙuri'a 1,600,000, 1 million 600. Sai jam'iyya ta gaba DPD mai alamar rumfa, DPD mai alamar rumfa, wadda ta samu ƙuri'a 909,295, 109,295.
Farfesa, repeat again. Ka maimaita mu. A wannan.
DPD mai alamar rumfa, wadda ta samu ƙuri'a 909,295. A wannan shine sakamakon zaɓen jihar Dikko.
Where are you going to?
Outside, outside.
You're supposed to be vigilant, or do you want it to do us magu-magu?
Sai yi waya ne, when I do it, ba za ta shi ta nuna lafiya ba. Bare.
Hello, hello, madam. Ina ciki hayaniya ne shi yasa akwai hayaniya shi yasa ban. Eh, akwai matsala. Yanzu haka na shi yasa na ce a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari mu san da za mu yi mu hana mutumin nan ya hau kujera na ya yaki wannan. To gashi yanzu an samu matsala. Yanzu dai na ɗaya an kawo na mutanen Kabo, an kawo na mutanen Sironiya, an kawo na mutanen Dikko. Gaba ɗaya su ba wanda bai wuce miliyan ɗaya ɗaya cikin shi. Ba iya nan ne ya saya ba. Ne mutanen Dabo kaɗan ne ya rage da kai miliyan 2 ba. Ana fari shi gaba ɗaya an shafe labarin ta yi ruwa. Ana gaya muku madam, kada a bari mai jan fula na ya fita daga jami'a, kada a bari mai jan fula ya fita daga jami'a nan zai lalace. Mutanen Dabo suna ji magana shi, ga shi na abu da ya lalace mana. Ok madam.
Prof, ina fatan an yi zaɓe lafiya.
An yi zaɓe lafiya, babu hatsaniya, kuma babu dameji, babu wacce ta lalace.
Wannan shine sakamakon gabaki ɗaya, ranka ya daɗe.
Ko ina ka tabbata an yi zaɓe?
Ko ina an yi zaɓe ba wabe.
Ka yi imani abin da yake gabanka shine a gabanmu?
Ƙwarai da gaske. Ba kokonto ba shi lafa.
Profesa,
Ranka ya daɗe.
Muna godiya, za ka iya zuwa kai submitting takardunka ka sa mana hannu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ba dukkanin al'ummar ƙasa haƙuri, musamman 'yan jarida, jami'an tsaro da dukkanin 'yan siyasar wannan ƙasa. Saboda a wannan gaba ba za mu iya ci gaba da gabatar da abin da ya ajiye mu ba. Saboda akwai jihohin da ba su riga sun ƙaraso don su gabatar mana da halin da kowace jiha take ciki ba. Za mu ɗan saurare su, idan har sun zo za mu ci gaba da gabatar da abin da muke, idan kuma ba su ƙaraso ba za mu tafi hutun awa 18. Ina fatan jama'ar ƙasa za su yi haƙuri.
Kai a mai da kai sai fuka fiki nake kamar cilkuwa da ba kurma ba, an makala na wani kurma. Ha? Gaba ɗaya lagireto na yi zafi wallahi. Na saba in zan magana fitar da AC na yi, amma duk gaba ɗaya to yi kenan dai.
Ba mu za ka yi ƙorafi ba.
Eh to.
Wannan sadaukarwa ce ga ƙasarka.
Haka ne. Haka ne.
An kai. An kai. Yawa. An kai daga takardun da Dr. Baƙi cin kawo maka. Dama sun daɗe da bani kawo maka ne.
Haba Musa, wannan rashin hankali ne. Yaya za ka je ka karɓi takardu a wajen da ake kira ƙuri'a? Shin baka san cewar wannan abun ya saba kundin tsarin doka da ta kafa hukumar ba? A dokar mu ba a haka.
Gaskiya ne.
I'm sorry, sir. Insha Allah yanzu zan gaggauta zan nemi shi.
Look, abin da nake so da kai, ka gaggauta ɗaukar takardar nan ka mayar masa. Idan yana buƙatar wani bayani ya je ya kai wa sakatariya ta. In ya so, ita kuma sai ta saka a cikin littafin karɓar saƙonni. Ina fatan ka fahimta. Kana za ka kai masa.
Ba za ka kai mashi.
Insha Allah.
Yau.
Yanzu a kai mashi.
Kai, me haka kuma?
Ya ka daɗe.
Kai kuma tare da ka ne muka aje ka domin kurame na ƙasar nan da ma na duniya gaba ɗaya su san halin da ake ciki. Ya haka zo nan?
Ya ka daɗe, in ba mu fasara ba, ba za a gane ba ai. Kaga akwai mutanen ɓoye sun yi zaɓen nan. Ba na so da ka daɗe duniya ta sa ma ido a ɗauka ko wani munamuna za ka ko wani munanisa. Ai mu tafi kai tsaye da abin da kai mu fasara, an bayi ka shiga kai fitsari mu fasara kalar fitsarin da kai. Duk duniya ta gani.
Wallahi raina ya so ya ɓaci akan wannan abu. Zuciya ta ɗan nemi ta ɗan harzuko. Saboda idan mu ba mu tabbatar da adalci da gaskiya akan wannan al'amari ba, to waye kuma zai aikata?
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka raina ya ɓaci. Akwai kuli-kuli da ɗan ruwan zafi mai ɗan ɗumi-ɗumi?
Tun ciki ma da kana maga kanka ya ɗau caji, ai na ɗaga ma kwanan na masu ainihin akwai labai.
To a bani ci. Wannan shi ya tabbatar min da cewar zan samu farin ciki na zai sake dawowa.
Ai mun san kana buƙatar su isha kullum ba ma ƙasa a gwiwa domin ganin mun tanadar maka su ai.
Ina zan tsina na jiha ta ruwa?
Har yanzu ba kawo jihar ruwa ba mama. Ana kuma abun haushi ma shine sun an tura yi bincike. An tura yi bincike a jihar ruwa.
Sun gano ba yi zaɓe ba kenan.
Kuma ma an ci a zo a ji a ganin da aka yi kuri'a.
Sun fahimci an yi maguɗi kenan.
Ah mama. Waye wanda bai sani an yi aringi zuwa cikin wannan kuri'a? Kowa ya sani. Kowa ya sani ai ba yi gaskiya ciki ba. Wannan kuri'a ba haka ba ne. Amma wallahi ba za mu bari ba sai an ƙirga shi. Dole ne a ƙirga shi a nan da yake a kaza. Sannan mama, ko an ƙirga kuri'a nan Ba za mu haye ba. Saboda kuri'un su na nan, akwai state state da suna nan da sun cinye, har yanzu ba a present din su a guri ba. Amma mama, ga shawara. Ga shawara. Yadda an janye SSS, a janye 'yan sanda. Gaya ma IG a janye 'yan sanda. Akwai sa ido a gurin. Janye 'yan sanda.
Shikenan, bari nemi IG. Ba zan taɓa bari a faɗi sakamakon zaɓen nan ba.
Janye 'yan sanda.
Da sassafe nake so ka je wajen nan. Ka je ka tafka rashin mutunci da rashin kunya. Saboda na lura da duk maguɗin da muka yi, jam'iyyarmu ba za ta kai labari ba.
Mama B, ai ki bar ni da su kawai. Gobe ne za ki tabbata da cewa ni mara kunya ne, ni ban san mutuncin kaina ba. Ai mu biyu ne, ni na kudu, Bature Masari na arewa. Mu ne ba mu san mutunci kanmu ba, za mu zagi kowane irin babba saboda mu yi abin da muna so. Kuma za mu yi rashin mutunci.
Ina so ka bani tabbacin gobe da safe zan sha mamaki.
Gobe, madam, da ke da shugaban kasa za ku yi alfahari dai. Domin gobe zan kaca-kaca da gurin zaɓen. Magana wani sakamakon zaɓe zai tara hankali sai ya musa gurin. Idan na rikirkita gurin, za a samu wani ƙaramin tashin hankali ko in ce babban tashin hankali da zai sa a ce an soke zaɓen, an samu rigima da ko a rushe zaɓe kwata-kwata ko kuma sojoji su anshi mulki.
Good. Wannan shi ne abin da nake so ya tabbata gobe.
To ai ni gwamma sojoji su karɓa mulki. Saboda in mai gaskiya ya karɓa mulkin nan, you will be in for it, I will be in for it, she will also be in for it. We have spent money, not million, not billions, trillions.
You don't We have steal money.
We will all be in for it.
Sorry, madam. We have been stealing money. Not be million, not be dollars. How can we return this dollar? Huh?
Ai gwamma sojoji su ɗauka.
Madam, madam, anything.
Na yarda da kai Ayiboji. Na yarda da rashin kunyarka, na yarda da rashin mutuncinka. Wannan shi yasa na zaɓe ka.
Ba damuwa. Ai sai na sha ƙwaya zan shiga wurin. I will take my ogogoro too short first, madam, before entering the place. I told you.
Lamba, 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 alfa lamba ta nuna. In ƙaramar murya ta lamba kuma babban lamba ta nuna.
Abin da ya rage mana, jihohi guda biyu ne suka rage mana. Kuma saboda yanayin yadda muke ciki ba za mu iya gabatar da jihohin nan gabaki ɗaya ba. Za mu gabatar da jiha guda ɗaya wanda bayan ita za mu tafi hutun rabin lokaci saboda mu ɗan sake samun nutsuwa. In ya so daga baya sai mu dawo a karɓi ɗaya. Amma ina ganin kafin mu rufe wannan zaman namu na ɗan wani lokaci, ban sani ba ko akwai mai observation ko mai wata shawara.
Observation. Observation, Professor. I say professor, I say observation. Professor, for your information. Kai, zai shuban mana, tafi daga nan gurin. Kana ka shi daga nan. Kai, get out. Even IG cannot talk to me like this. Cannot talk to me like this. Get out. Kana ji ko? Jam'iyyar hadaka sun kawo maka complain. Ka shirya ba zan gano kana. Sun kawo maka complain. Ka je ka sa an je an duba a jihar Ruwa.
Ka ce a je a duba, kuma sun je an duba. Mu kuma mun rubuta maka complain. Complain, a complain. Na rubuta maka complain. Mun kawo ana bai ka ansa ba. Yes, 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 bai ka ansa ba. Ka ce amsa, bai ka shi ba. Now, you printed results and give it to the opposition party. Professor.
Yes.
Original results. Jama'a, let the whole world know. To duniya kowa ji. Original results. Gashi printed out by Professor. Mutanen hadaka sun samu original results daga gurinka. Gashi. Sun samu original results. Gashi nan. Sun samu shi. Ka ba su original result. Saboda kana da son kai. Professor.
Yes, kwarai a nan muje. Wanga shi ne wakilci. Kwarai.
Kana da son zuciyanka.
Shi kadai ne, shi kadai ne wallahi, only him ba.
Kana da son kanka. Kana da son kafafuwanka.
Ai, gwara ya yi magana, in ba haka ba ka san professor zai je dora mai gaskiya ne. Bura.
Na true now, na him brother now. Zai zo ya dora brother shi ba dan wan shi ba ne.
Bẹ́ẹ̀ni, I like it.
An mi babu friso ɗin nan. Bani Cerelac ne.
Wai shi wannan wani irin mutum ne? Ka ga fa duk ya tsayar da gurin.
Kana nuna bambanci. Kana nuna kabilanci. Kana nuna ka ci daga nan. Ba za shiru ba, ba za bari magana ba. Ba za bari ba.
Ai dama na san wayannan mutanen ba za su bari. Sun ga cewa ba za su kai labari ba. Dole ba za su bari akan kawo ƙuri'un nan gabaki ɗaya ba.
Haba, ai tunani ne. Duk da rikicin da suke sun ga ba za su kai labari ba, shi yasa suka tada rigima a wurin. Da gida sai me za ka kawo ma?
Kawo mun pampers.
Professor.
Ni abin da yana so kawai, ko rana ya barci ya sake tashi, kar ya bar su su yi wannan.
Kwarai, haka ne.
A je jihar, a je jihar Dabo.
Ka gani police ɗin nan yana ƙoƙari ya hana shi.
Wawa police ne, za a dore shi, za mu cire shi ma aiki gaba ɗaya, bari mu sake wini ka gani.
Yauwa.
Dan iska.
Duka abin da kana yi muna gani kuma muna ji. Kuma duniya ma tana gani shi. Da haka ba za mu yarda ba. Kuma ba za mu bari ba. Ba za mu bari ba. Yes, ba za mu bari ba. Kuma kai ba mai gaskiya ba ne. Kai ba mai son a yi gaskiya ba ne. Idan kuma kai mai gaskiya ne, ya kamata ka tura a je a binciki jihar Salonia. Wannan kuri'a da ya kawo tuni daga nan ne. From where? From where? A je a duba jihar Duko. Ko da yana mangara mangara ko gida tere zuciya ko ina ne.
In kin ga na ɗauki wannan abincin na ci, sai in an ba mai gaskiya shi ya ci. Amma in ba haka ba, ni da ɗaukan abincin sa a bakina, wallahi sai dai a ɗauki ruwa a ɗura min. Don haka in kin ga za ki iya zama ki kalla, ki zauna, in ba za ki ba don Allah ki koma ɗaki.
An zuba kuri'a din a je a gani waya dare musu guji na ne an samu kuri'a haka. Kariya ne. A je jihar Dabo. Duk da ce wani mai jan hula na dole musu gindi, kariya ne. A ina ne kuri'a na ya fita? A je a tare shi a duba mana. Yes, kuma ba za mu yarda ba.
A ringa ji.
Don't talk to me. We will not listen to you. I will not listen to you, Professor.
Ye.
I will not listen to you.
Akwai kuli-kuli?
Akwai kuli-kuli.
Hey, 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 it's okay. Go back to your seat.
Go back. Don't touch me, don't touch me. Even I cannot touch me, please.
Yes, gaskiya ne, ba za mu yarda ba. Ba za mu yarda ba. Mu ma jiya muna abin yi kamar yadda aka yi musu. Ba mu yarda wannan abu da aka kawo ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
A aika mutane su je can su karɓo mana results.
Ba zai yiwu ba.
Accept that. What is that for?
Professor, wait, wait, Professor, we will not allow you to hand over this country to a poor man.
Yes.
For a person who have never accredited his account with 1 billion naira. We will not allow you to hand over this country for a person who has no foreign account. Don't push me, don't push me, don't push me. We will not hand over this country to the poor man like this. Even me, I have money. More than that, I have a billion of cash. You better hand over it to me, but so that you better I can't do everything.
Ina ga tunda nutsuwa ta sauka a gare mu, za mu ci gaba da gabatar da abubuwan da suka tara mu a wannan waje.
Ina Prof? Next.
You cannot continue, Professor. You cannot continue. Now leave me alone. You cannot continue. I said you cannot continue.
Mr. Olubanji.
Yes.
Muna yin ƙorafe-ƙorafenka, saboda haka ka yi haƙuri ka zauna. Za mu zanna a kan ƙorafi.
Ba zai koma ba. Ka gaya ma Professor da takardu ya koma office. Ya haɗa takardun shi da kuli.
Aka ce ka yi haƙuri ka koma, za mu zauna.
An bani dama na iya ci gaba da amsa abin da yake zargi na kai?
Ah, kana tunani kare ka kare za ka kare ni a nan guri? Ka koma office naka. Go back to office if you want to answer our question. Idan kana so ka ba mu ansa, Professor, ka koma office naka. But you cannot continue here. I said you cannot continue here. Yes. No, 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 no. No, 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 no.
Aribanju.
Yes.
Mr. Aribanju, ya kamata ka bani dama don daɗa wayar maka da kai akan abin da kake zargi na.
You cannot continue, Professor. Let's go back to your office. Ka koma office naka, ka yi magana can. Ka kwashe kuli-kuli naka zaka ka koma office naka kana. We cannot listen to you here. Yes. I
A'a, wai dan Allah dan Annabi, ya za a yi mutum ɗaya ya zo ya ce zai tayar mana da hankali a gurin ne? Kamar babu jami'an tsaro a gurin ne? Eh, za ka zo kai ka tayar mana da hankali ba gaira ba dalili? Ka bar mu ji da abin da yake gaban mu mana.
Okay. Is a professor not a one single person? Professor ba mutum ɗaya ba ne? Koko pro, pe, so, na three? Na one single person, Professor. Don't talk anyhow. Ba zai bari nan ba kuma ba zai ci gaba ba. You go back to your office and ke wace ce ke da za ki zo na magana ki sa baki a ciki? Who are you?
Dan Allah ka bar mu ji da abin da ke gaban mu.
Kada ki manta, har yanzu yana cikin mulki na Rumfa ne. Yes, yes, har yanzu mulki namu ne.
Mu dai ba fitina ne ya kawo mu nan, ka bar mu gabatar da abin da ke gaban mu kawai.
To, na iya samun damar da zan magana?
Ba za ka magana ba, Professor. You cannot continue, Professor. You cannot continue. Yes. You will not continue. Yes. Idan yana so ka ci gaba, sai ka yi abin da muka ce maka. A je state din ba sarauniya, a ji me ya sa aka samu wannan kuri'a, wa ya daure gindi, wannan ɗan ƙaramin mutum ne ko wani ne, a duba. A je garin Dikko, a gani ya aka yi wannan kuri'a ya zo bai mu san ta ina ba ne. Daga wannan tsohon speaker ne ko wannan ko mangala kuɗi, a duba magu-magu da a cire. Garin da Jafula Dabo, a je a duba a ga mugu-mugu da Jafula ya zuba kuri'a ne, a cire shi idan yana so wannan. But all these things da kake gani, it's part of our money. Kudin mu yana kana ci, wannan kuɗin mu kana ci. It's all part of our money. So, don't talk. Don't talk. It's all part of our money. All these things you say is my money, our money. Don't talk, don't touch me. Don't touch me. I'm ready for you. I'm ready for you. Ready for you. Don't touch me. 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 Give me chance. Don't touch me. Don't touch me. Yes. Don't touch me.
Sit down, sit down, sit down.
On my own. I'm sitting down on my own. No one forcing me to sit.
Kada ma jama'a abin da za a yi, kar ka bashi magana.
Ina ganin ma iya ci gaba da abin da ya tara mu don mu ci gaba da kidaya ragowar jihohin.
Professor, you cannot continue. Ba za ka ci gaba ba sai ka koma ofis naka. Ba za ka ci gaba ba sai ka daina rashin adalci. Ba za mu ci gaba ba sai ya daina duba dandaci da nan gurin.
Bai za a ci gaba ba sai ya daina nuna kai
Ka saurara ka ji me ce gaba. Saurara ka saurara.
I'm ready for everybody.
Professor, ka yi faɗa abin da yake bakinka, kowa ya ji.
A Ribanju, ka gabatar da ƙorafe-ƙorafenka a cikin mutane, kuma ina ganin zai fi kyau in baka amsa a cikin mutane, domin zan fi tabbatar da gaskiyata a cikin mutane. Amma idan muka je ofis, babu wanda ya san me za mu gabatar. Aribanju ya gabatar da ƙorafe-ƙorafe guda biyu. Na farko, ya ce sun gabatar da ƙorafi amma ba mu saurare su ba. Abu na biyu, Aribanju ya ce mun haɗa kai da jam'iyyar haɗaka domin fitar da wani sakamako na daban. To, abin da nake so jama'a su sani dangane da wancan ƙorafi nasu na farko, a jiya bayan mun tashi, mataimakina na musamman, ma'ana PA ɗina, ya tare ni ya gabatar min da wasu takardu wanda ya ce min daga baki ya karɓo su, kuma an tabbatar masa da cewar ni na ce a karɓa. Ni a zatona za su bi doka, a je a miƙa sakatariya wannan takardu kamar yadda kowa yake, sai ba su yi haka ba. Da aka kawo min takardu sai na ce su koma su bi tsarin da doka ta shimfiɗa a bi. Kuma kawo yanzu ni har yanzu ban ga wani saƙo ba, wanda wannan shi ne ta yake tabbatar mana da cewar ba fa a kai wa sakatariya wannan takardu ba. Batun maganar mun haɗa kai da wata jam'iyya ta haɗaka mun gabatar da wani sakamako na wannan zaɓe, in aka yi mana haka ba a yi mana adalci ba. Kuma a Ribanji, ya kamata ka gane cewar kai fa ba yaro ba ne, kuma kai ba ƙaramin mutum ba ne a ƙasar nan. Kar fa ka manta cewar kai ɗin nan tsohon minista ne. Don haka ya kamata ka san irin maganganun da za su riƙa fitowa daga bakinka. Duk wayannan maganganu da kake yi a nan, kar fa ka manta da cewar ba imu imu kaɗai muke wannan zance ba, duk duniya tana kallon ka. Mai girma tsohon minista, baka tunanin irin wannan kalamai naka tozarta ce ga al'ummar ƙasa? Baka tunanin cin mutuncin ƙasanmu ne? Ina jawo hankalinka da ka gyara lafazanka a duk inda ka tsinci kanka. Prof.
Ranka ya
Kai ne daga garin Buski ko?
Ranka ya, Prof ne.
Muna buƙatar ka gabatar mana da sakamakon da ka zo da shi.
Farfesa, shugaban zaɓe na ƙasa,
Sauran farfoshin 'yan uwana, 'yan jaridu na ƙasa da baƙi da ke wannan wuri, wakilan siyasa da suke nan wurin, jami'an tsaro da duk sauran manyan baƙi da ke wannan wuri. A sunana Farfesa Mustapha Ardo, ni nake ɗauke da sakamakon zaɓen jihar Biski, wakili daga jami'an man shanu a Yola. Zan faɗi sakamakon zaɓen kamar haka: AB 0 0 0, CC ƙwara biyu, CC ƙwara biyu, AMD 24, 2 da 4, 24, APA PA 956,000 da ƙwara huɗu, 956,000 da ƙwara huɗu, DPD DPD 140,000 da ƙwara uku, DPD 140,000 da ƙwara uku.
Prof.
Okay.
Repeat again. Ka maimaita wannan na ƙarshen.
DPD 140,000 da ƙwara uku. Yayi? To shi kenan abin da na samu. Kuma ina da iya ƙoƙarin da muka yi kenan.
Prof, ko ina an yi zaɓe ko akwai inda ba a yi zaɓe ba?
An yi zaɓe, inda ba a yi zaɓe ba, ba mutane a wurin. Shi ne aka kwaso su aka haɗa su da inda mutane suke aka yi zaɓe da su.
A lokacin gama ce ba a yi zaɓe ba?
Guda uku.
Guda uku?
Eh.
Ka ce lokacin gama uku ce ba a samu an yi zaɓe ba.
Eh, ranka ne.
Ko me yasa?
A sakamakon rashin tsaro, wanda shi ya sa su jami'an tsaron ma da aka kawo mana, manejin nasu muka yi a wurin nan.
Okay.
Eh.
So dama ga shi na ga Yusufari barayin akwati ne suka yi yawa. Sai Baga da cewa an ce ne ba a yi ko? Ba matsala. Amma wanda wannan babu wata matsala ko?
A babu.
Kai dai lafiya kalau?
A lafiya lau.
Da Mutanenka?
Alhamdulillah.
Kun je lafiya kun dawo?
Lafiya lau muka je, lafiya lau muka dawo.
To mun gode wa Allah.
Sai dai kawai tsoro kawai da muka ji a zuciyarmu, amma ba mu ga komai ba.
Lamba, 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 alfa lamba ta nuna, in ƙaramar lamba ta lamba kuma babban lamba ta nuna.
Professor.
Sa ranka daɗe.
Muna sauraron ka.
A Professor, ni ne wanda an bani alhakin tattara sakamakon zaɓe na jihar Ruwa. Sunana Emeka Gidwe Achibuzu, wanda na fito daga
Professor. A ci gudu ko a ci bizu?
Achibuzu.
Okay.
Emeka Gidwe Achibuzu. Na fito daga cikin jami'ar Ojo. Kuma an yi zaɓe, na tattaro sakamakon zaɓe, gashi na zo da shi. Kuma an yi zaɓe, an yi zaɓe, an yi zaɓe, an yi zaɓe lafiya. Lafiya.
To.
An yi zaɓe lafiya.
To yayi kyau. Sai ka faɗa mana sakamakon kowace jam'iyya abin da ta samu a wannan jiha.
A nan na ganin ko ne ko bi.
Prof, Prof, me kake haka ne? Me kake duba?
Ina ganin kamar ne nan gurin ko bi ne ne.
Ba rubutun ka ba ne?
Ba na ganin rubutun sosai, kuma gurin ya min duhu, ina buƙatar haske ne.
Haske kuma?
Eh, ina buƙata haske.
Akwai fitila na wurin ko? Ba mu ita. Haska mas. Muna sauraron ka.
Yawwa, Professor. Kaga wannan? Zai taimaka min. Saboda kendir din ya haska min gurin sosai, zan iya karantawa.
Prof. Ya kake magana kendir? Kai baka ga abin da aka haska maka wani fitila ce?
Wannan ne? Professor. Ai ni wannan bana ganin wani karin haske a wannan guri sosai. Kuma rubutun ya min duhu duhu. Wannan ne ina ganin kamar ko A ne ko kuma D ne. Rubutun ne haka dai gashi kama na yan China. Kama na yan China rubutun haka ya zama haka.
Me yake sa su da?
Prof.
Sa?
Wai wannan ba kai karin wannan rubutun ba ne?
Eh, ni na rubuta. A lokacin da na rubuta, na rubuta shi ne a wani tsauraran dokoki da aka kafa mini.
To ayin dai kai ka rubuta, ya kamata ka sanar da mu abin da ka rubuta.
Eh, abin da nake ƙoƙarin nake buƙata ga na abin nan ne. Amma ni duk da haka dai ina, Professor, ina buƙata a ƙara min haske, ba na gani sosai fa har yanzu. A ƙara haske.
Wani irin haske kuma, Professor?
Ba na gani.
Na ga kamar da total ko? Da Allah zo. Haska mu ko haska masa. Muna saurara ka.
Yawwa, yawwa, ga abin da nake nema. A saurara, yanzu ne za ku ji sakamakon zaɓe, ga abin da nake nema na gani. Za ku ji sakamakon zaɓe na jihar Ruwa. Yanzu zan bayyana shi. Professor, jam'iyya haɗaka ta samu ƙuri'a 69,238. Abin da ta samu kenan.
Prof, ka dai sake duba takardarka. Anya abin da kake karanta mana shine a rubuce kuwa?
Professor, a ƙaro mu haske a gurin nan fa. Hasken yayi kaɗan. A ƙaro mu haske, ba na gani sosai fa.
Prof, Wani irin haske kuma kake buƙata?
Sa?
Duk irin wannan hasken da muka baka. Ai wannan hasken da aka baka, ina ganin ko makaho ne mutum ya kamata ce ya tsitsinci wani abu akan takardar. Sai dai idan nefar ƙasar gaba ɗaya za mu turo maka nan ta angiza maka wutar a kanka.
Professor, ba na gani, gurin ya duhu. Ba na gani sosai, gaba ɗaya ba na gani abin da yake a gurin nan fa.
Ka ga Prof.
Sa?
Idan ba za ka damu ba, za mu sa a karanta maka. In ya so sai ka tabbatar da haka ne abin da aka faɗa.
Okay, no problem.
A fiye karanta mana abin da yake a rubuce a takardar tashi.
Eh, haka ba matsala.
Ka tsaya kusa ka ji abin da ya faɗa, haka ne a rubuce?
Ga sakamakon kamar haka: jam'iyya mai nufa tana da ƙuri'u guda 1,487,075.
Haka yake, haka suka ce mu rubuta fa. Haka karatu haka yake muka rubuta.
Prof, Ka iya bakinka.
Sa?
Ka manta da dukkanin abin da ya faru a jiha mai ruwa. Ka faɗa mana sakamakon zaɓe.
Eh, haka ne gaskiya. Ai haka abin da yana faɗi, sai dai a ƙaro haske kuma dan in tabbatar da abin da yana faɗi, ka a ce na yi rashin gaskiya abin da na rubuto ko ba gaskiya ba, a ƙaro haske dan in gane.
Haske kake buƙata?
Haske nake buƙatar sa.
Kai, kwanto wannan fitilar, kwanto ta, haska masa ita. Yaya ka ga wannan?
It's okay.
Eh?
Yayi.
Yayi?
Yayi.
Kana ganin komai?
Na gani gashi haka haka.
Prof.
Haka haka haka.
Kaga, Professor.
Sa?
Me yake damun ka ne?
Haka haka kuma kamar ya haka haka. Ina kulan nan?
Sai dai a ƙara.
Don haka kamar yadda kowace jiha ta gama kawo mana sakamakon ƙuri'un da al'umma suka jefa a kowace jiha, la'akari da har haɗa sakamakon ƙuri'un da aka kawo, wannan ya nuna mana cewar jam'iyyar haɗaka ita ce wacce take kan gaba da samun rinjaye na ƙuri'a da kuma yawan jihohi. A wannan ita ta ba mu dama ta tabbatar da cewar mun zo gabar da kamar yadda dokar ƙasa ta ba mu, ina son yi amfani da wannan dama a matsayina na shugaban hukumar zaɓe na wannan ƙasa mai albarka in tabbatar da wannan nasara ga jam'iyyar haɗaka. A ma'ana, ina son tabbatar da wannan nasara ga hannun ɗan takarar jam'iyyar haɗaka mai suna Malam Mamman Mai Gaskiya. A nan muke son mu yi amfani da wannan dama mu gode wa dukkanin al'ummar ƙasa wajen yadda suka dage suka ba da haɗin kai bisa zaman lafiya aka yi zaɓe lafiya aka kuma ƙare lafiya. Muna kuma so mu yi amfani da wannan dama mu daɗa godewa dukkanin ɗaukacin 'yan jaridar wannan ƙasa na waje musamman da namu na cikin gida wajen gabatarwa da al'umma abubuwan da ake ciki. Haka dole mu daɗa miƙa godiya wajen sarakuna da attajirai da dukkanin al'ummar wannan ƙasa da masu sa ido na cikin gida da na waje. Muna daɗa miƙa godiya ta musamman ga jami'an tsaro na fararen kaya da masu sa uniform wajen irin doka da suka tabbatar an bi wajen gudanar da wannan zaɓe. Kuma muna son mu yi amfani da wannan dama mu daɗa godewa gwamnati mai ci wajen irin yadda ta ba mu haɗin kai da dukkanin abin da muka buƙata don gudanar da wannan zaɓe. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna taya wanda suka samu nasara a wannan zaɓe. Muna kuma fatan za a haɗu gabaki ɗaya a tabbatar da an kawo ƙasa abubuwa na ci gaba. A jama'a, muna ganin a nan mun sallama kowa.
Mu ne a ciki, su ne a kwana. Ga rara fannin magana. Sai Aminu Bello Masari ce mu faɗi. Wancan ya faɗi, wancan ya faɗi sama. In ka san kai sata ka gudu. Ku gaya mabarayin can su maza. Kowa yi sake janaral ya ritsa. Rabilu ɗan Ibro tilas na faɗi. Allah ya ji kansa ya mai rahama. Amma ba na tunani yana da kari. To.
Shi injin tahuna a fi masa.
A'a, no. Ai kai ne Excellency, sir. Yes, mai gaskiya. I just called to say congratulations, sir. No, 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 Your Excellency. Congratulations, sir. Sir, I take defeat. Sir, yes, sir. Na me, Your Excellency, to, kakai mamaki. Ai, a ka cancanci a ce ma congratulations, sir. Na ɗauka. Yes, Your Excellency. Ko yau ka ce in fita in bar ma gidan, sai in fita ranka. Okay, Your Excellency. To sai ka zo. Okay, Your Excellency. Gaskiya na ji daɗi, na gode sosai. On behalf of all my people and party members, gaskiya muna ce ma congratulations from the bottom of my heart. Allah kara ma lafiya, Your Excellency. Okay. Za ka iya zuwa yau ko gobe. Okay, to, a bari za mu sa date, Your Excellency.
Gaskiya guduwa zan yi, ba zan zauna a ƙasar nan ba. Kuma ina da kuɗin da za ta ishe ni zama har iya rayuwata a wata ƙasar.
A ranki daɗe, ko kin gudu zai ɗauko ki. In dai mai gaskiya ne. Kin manta mutumin da ya ci kuɗin ƙasa ya gudu London? Yasa aka kamo shi a akwati lokacin mai gaskiya yana mulkin soja? Ai ranki daɗe, tun wuri a sa abin yi.
Ya kake so in yi? Me kake so in yi? Kai fa da kai ake komai, ban ɓoye maka komai ba. Ban taɓa tsammanin rumfa za ta sha ƙasa ba. Na ɗauka wancan mai gaskiya kawai wahalar banza yake yi a wurin fafutukan neman zaɓe. Hankali na kwance. Sai gashi kuma abin da ya faru. To so da haka, tunda ka ce gudu ba shine mafita ba, menene mafita?
Ni kashin burburi, ƙawanya ƙawanya, yara sun gani suna zobe ne, manya sun gani suna alatsi ne. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
Dawa dai.
Na ce kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga, ka san wani abu? Addu'a ba za ta yi tasiri a wannan lokacin ba. Ai daman ba mu ɗauko hanyar da addu'a za ta yi mana tasiri ba.
Allah ko.
Allah ko nake gaya ma, dawa dai goge.
A nuna zuciya, a nuna san zuciya.
A to.
Billahi lazi.
Ah, ka san wani abu? Ya kake gani? Dawa dai?
Kaga, zancen duk wata dawa ta kare ba ka zuwa wata dawa an gaya ma gaskiya.
Eh.
Wallahi tallahi.
Ka san me mafita? Ya kamata kawai a neme mu mu rasa, a rasa. Ai a neme mu kawai a rasa mu, ba zan mu wannan. Tun kafin a rantsar da shi, ka san aka rantsuwa fa, ka san cewar fa kai fa an neme mu. Ai a neme mu sama da ƙasa kawai a rasa inda muke. Wannan shine mafita. Allah da ba.
Aikin banza an jika ba tsame ba. Kai dai ka sani.
To.
Malafa ta faɗi. Malafa ta kife.
Dan wannan da wannan.
Malafa ta sha ruwa.
Dan wannan da wannan.
Malafa ta ci ƙasa.
Aha.
Mun kwashi dala. Mun ɗebi dala.
Ba magana.
Mun jibge yadda muke so. To sai dai kuma sabon shugaban nan, ka san baya son ɓarawo.
A bayya.
Kuma baya hulɗa da barayi.
A?
Ladies.
Tsaya da Allah. Ya kake kiran kanka da ɓarawo?
A to.
Ai ba kar ka ce ɓarawo, ka canza kanka dai wani suna daban.
To malami ne kenan ni? Malami ne kenan?
Ko da dai muna laluba ne.
Shi ne na ce malami ne.
Ai misali dai daba dai.
Allo mu koyar.
Ya?
Allo mu koyar kenan.
Wannan kenan. Kai ka daddala tsakaninka. Ya? Banzaye dai, banzaye dai gaba ɗaya ga.
Na ce maka a a a a. Ka jawo.
Wa. Wa.
An kwashe gaban mu.
Kai ne ka rinka tundura, ka tunduro muka cuce.
Kai mu je.
A. Haka dariya dariya mai
Kai. Ni za ka wurin wulakanci?
Kai ka Daɗe uwa ka gyautu.
Ya mu da kai wulakanci da Ya?
yarinya iska.
Kai ba da mutunci, kai ka san ban da mutunci. Billahi lazi ban da mutunci. Wallahi tallahi sai zan nan.
Dawa dai.
Kai.
Dawa dai.
Wallahi kuma billahi lazi ka zuba mu a rami.
Dawa dai.
Wallahi billahi lazi muna zuwa.
Kai fa ka afka ma rami fa.
Ke ma an kama ramin dan uban ka ba kama ramin.
Dawa dai.
Kai kai jama'a, amma mutane ba su da tabbas. Dan adam yanzu dubi duk irin dukiyan da muka kashe ma al'umma a cikin faɗin jihar nan. Kai ni ba ma dukiyan da muka kashe ba, dubi inda muka kashe, karamar hukuma karamar hukuma, mazaɓa mazaɓa, anguwa anguwa a faɗin jihar nan muna karkar muna roƙon arziki. Amma a ce ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisa
Ba na son ji ana magana asaran nan kwata-kwata. Kuma da kake magana bashi, mu muka ciwo ma bashin nan ne ko mu za mu biya maka shi?
Amma wannan tsoho akwai tsohon banza. Bai cin zagin dattijai sako ba ne. Da na yi tsohon da rashin mutunci. Ana maganan dukiya ka ce kai ba ruwanka, kuma da kai aka ci dukiyar nan me ba a yi maka ba a ciki?
Rabu da shi, ai gani shi yake yanzu duniya sabuwa, ya manta daf yake da bakin rami.
Tun da gan shi ya saka jar hula, ka san da walakin.
Da abin da suka shirya da shi, ai asarin ya ce bai damu da asarin ba.
Tab ijan, amma ko wannan maganan haka fa yake zai aika. Ni ba ma wani abu ke damuna ba. Kaga yanzu dole ne in rage kuɗin mayamayan man da nake shafawa, don tabbas na san cewa zan tashi daga farasol in koma dishi-dishi.
Nan a nan jiha kuma ina nan a nan ƙasa.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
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 Amma ba bisa shashanci ba, kana ba bisa sakarci ba, kuɗi a kashe su ta hanya.
Ga wata sabuwa kuma. Shugaban ƙasa ya ba da dokan cewa kada wanda ya fita waje a cikin ku gaba ɗaya, kuma ku ba da fasfunanku na tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. Wannan shine dokan da ya ce faɗa.
Ni kowa san ba ni da lafiya, ganin likita zan.
Ki gaya ma likitan nan naki ya zo nan ya duba ki. Shekaru nawa kika yi kina minista a cikin ƙasar nan? Ina ganin kin kai ƙarfin da irin wannan asibitin da ake duba ki a waje kina iya gina shi a nan ma. Ba sai kin bata wa kanki lokaci zuwa waje ba.
Haba Mr. Vice President, idan aka yi mana haka gaskiya ba mana adalci ba. Duk da aikin da muka yi bisa gaskiya da riƙon amana.
Ni kike duba ki gaya min kin yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana? Na riga na san haka. Wannan umarni ne fa.
Girma shugaban kasa ce in faɗa muku. Na gama na faɗa muku. Ministar kuɗi. Menene ne nake magana?
To ni dai abu na ne kawai a bani dama in gudu. Saboda na ga ku ne shugabannin kuma kusan komai tare da ku muke yi.
Ni? Ni ina gefe. Ba na ciki ai. Ko kuka yi shukar ku, ko kuka girbe. Ina gefe guda ina kallon ku. Me na wani a ciki?
To mene ne shawara?
Shawara guda ɗaya ce. Ku nemi waɗansu manyan da suka fi ni, sai ku gaya musu matsalolinku.
Suwa?
Ya kamata ku yi tunani. Ni ba zan gudu ba, ina nan ba inda zan je.
Ka duba duk isa maka.
Yare?
Na baro mutanen nan na kan junction ɗin nan. Wurin kai da mai doron zabo. To shi ne tona ta doron zabo, doron zabo, mai doron zabo na ce.
Ban gane doron zabo me hakan yake nufi.
Wai gadan nan da muka yi, wai ta zama mai doron zabo. Har suke cewa wai idan za ka hauta ma to ka hauta da alwala ka hau ka sa kana sai.
A haka suke ce mata?
Wallahi haka ne.
To idan sun ga dama su kira ta da doron raƙumi ma ba zabuwa ba.
Wannan matsalar su ce wani haka ne ranka da dai. Da ina da kake nan. Mai girma duk sanata, akwai binciken da muka yi muka gano ta kasuwa ta Gwari ranka daɗe. Akwai tumatirai masu yawa kayan miya. Shi za so a kai farmaki da kuɗi a so 'yan kayan miya da za su ishi kowa, sannan ga kwantena kwantena ta Brazil kicin tuna ma da aka yi oda za a raba mata su ma. Don duk suna ta magana da shi duk kowa ya haƙuri zan ga duk sanata.
Amma dai na lura cewa kai mahaukaci ne, kwakwalwarka ta samu tabuwa.
Duk sanata.
Har yanzu kai baka ankara cewa mun faɗi zaɓe ba?
La ilaha illallah, wallahi ba sani barka dai. Ranka da
Banza aikin kar ka min tsirara a gurin.
Wannan ne da suke so suka ranka dai.
Aikin banza aikin wofi. Har za ka zo min da wani magana kayan miya, kayan miyan banza, kayan miyan wofi. Mutanen da suka kasa bani kaso 10 a cikin ƙuri'unsu, kaso 10 a cikin 100, su za ka magana ka ce in ci gaba da ba su kayan miya? To da Brazil da Shimun da duk wani abu da kake magana yana kwantena, na tattara su gabaki ɗaya na tura Ƙofar Wambai sai dawa zai. Mahaukaci ne. Daga yau ba za ka ƙara jin sunana a cikin gidan rediyo ba, sai lokacin da aka buga gangar siyasa, sannan za ka fara jin mutane suna zuwa suna dan fari, dan fari, dan fari, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka daraja. Daga yau ba zan ƙara baiwa kowa tumatir ba, ballantana a tarugu ko kuma tattasai. Iya na gidana kawai ya ishe ni. Kowanne daga yau a cikin gidansa idan ya ga dama ya ci gaba da yin miya da kayan miya, in bai ga dama ya ci tuwon salami.
Ranka da sanata, ka manta ne? Ka taɓa tara mutane baka gaya musu cewa duk wannan abin da kake fi sabilillahi kake yi, ko da siyasa ko ba siyasa ko kuɗin ka za su ƙare ba za ka daina ba, kuma yanzu ka daina.
Ka ji banza mahaukaci, kai baka san siyasa ba, zaman ka da ni bai amfane ka da komai ba. Da Allah ko da gida. Ni zan yi da shi.
Shi ma tafi shi faɗi. Ya gashi.
Kin banza aikin wofi, wai doron zabuwa. To ko doron giwa ne yanzu zai dame ni ne? Mahaukatan banza, mahaukatan wofi.
Ya kore turawan jaure, jifar da su kai masa ya kare, shukar da aka yi masa ya sare, yau ba sauran istimare. Afirka, Afirka, Afirkanmu, ‘yantattun ‘ya'ya zallarmu, da ƙasa da ƙasa komai namu, babare yau mai mulkinmu.
Ko kankan ba a tsakaninmu.
Ai yanzu alhamdulillah, domin idan kuka lura duk irin abin da suke so a yi masu mu ake wa shi. Haka kuma duk irin abin da suke so a yi mana su ake wa. To alhamdulillah, nasara ta samu, canji ya zo, talakawa sun miƙa wuya. Alhamdulillah, inda dai dukkan mu canjin muka nema kuma shi muka samu, yanzu ba abin da ya rage mana illa mu je mu sami His Excellency, shi mai girman shugaban kasa. A bayan mun taya shi murna, to sai kuma mu shawarwarin yadda za a yi a ceto ƙasa domin kada a yi mana dariya. Ba haka ba? Yawwa.
Ni my problem da ki yi zaɓe a jiha ne, kuma ya zama dole a sake yi zaɓe a jiha.
To ai wannan korafinka yana daga cikin abubuwan da ya kamata idan muka ji mu gabatar. Ko ya kuka gani?
Wannan haka yake.
Gaskiya gaskiya ne, duk za mu tattauna wannan.
Excellency, sai na ji yaron nan ya buga ya maka murna.
To ai yaro yaro kamar yadda ka faɗa. Shi sa babu wani abu, dole za mu riƙe shi, mu ɗauke shi mu tafi tare da shi. Saboda bai san siyasa ba, za mu koya masa siyasa.
Ni ba ma wanda ya bani mamaki kamar mutanen Buba yau. Ka duba ta irin wannan guguwa da ta jijjiga ta jijjiga, ashe ya riƙe, ya samu wata darbejiya ya riƙe. Haka aka kada aka kada aka kada, amma dai sai ga shi an gama guguwar, na ga har yanzu kuma yana tsaye kyan. Wannan abin ya bani mamaki.
To ai ba wani abun mamaki a nan. Kaga mu ma ba gashi mun samo jihar da kai ba. Duk da makwabtakan da suke da jihar Roshi, kuma duk Allah ya ba mu. Da haka wannan wata nasara ce ta daban.
Kuma gaskiya ne.
Gaskiya ne, a nasara ka alhamdulillah. Ba gashi ba abin da mutane ba sa tunanin zai faru ya faru. Ka duba ka ga abin da ba a zato, abin da kake ganin wahala ne a gurin ka, to a gurin Allah ba komai ba ne. Ana wai inda wani mai gaskiya ba zai zama ba, inda wani mai gaskiya ba zai zama ba, in dai wani yana raye mai gaskiya ba zai zama. Yau gashi suna raye, mai gaskiya ya zama shugaban ƙasa na wannan ƙasa. To me za mu ce da Allah?
Alhamdulillah. To, masu gudu sun fara gudu.
Ai gara ga masu gudun, ai gara su gudu, domin hakan shi ya fi musu. Amma dai abin da yake so mu gane shine in ma mutum ya gudu, in ma bai dawo a dawo shi.
500,000 fa na gani a nan.
Duk da haka ki riƙe kuɗin aurenki, na san za ki yi miki amfani wata rana.
Akwai Dalili. When an innocent man is about to perish through the cowardice of his pretended friend. Akwai Dalili.
Ɗazun ba tare kuka fita tare da Bilkisu ba?
Lafiya?
Nura ya cuce ni.
An fa ce babu abin da bai sha.
Wannan masifa wace irin masifa ce?
Akwai Dalili. When a desperate, pathetic fool plays a fast one on you. Akwai Dalili.
Ya na ji kuma kana kuka?
Ina police station.
Sani, me kuma kai ma police?
To daga yanzu zan fara auna wayanki in gani.
Ka taimake ni ka rufa min asiri.
To ta yaya?
Akwai Dalili.
Na yi miki alkawari babu wanda zai ji wannan magana.
Ita ka ce asali na tun farko, zuciyoyin mu juna suke rako. In ka wuce gaba za a gani na leko, kai na sayar rabon buƙatar zuwan bako. Nai da shan so a ramin da na hako,
Dalili.
Bilkisu mace ce kamila wanda ta kintsa kanta har tsawon rayuwarta. Ko abin da muka iyaka muka tasa ta gaba, ni da mahaifiyarta muna ta kuka. Wannan shine dalilin rasuwar Bilkisu.
Kuma ina ganin da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta zartar da hukunci mai tsanani akan Nura wanda ya aikata wannan laifi, wato capital punishment, ba don komai ba don hakan ya zamo ainihin darasi ga mutane da ba su ɗauki ran bil'adama a bakin komai ba. Ya mai gina mai shari'a.
Kisa na rabu kashe uku ne ya mai shari'a. Akwai kisa na kare kai, ma'ana self defense.
Exhibition of disloyalty, treachery and unfaithfulness in the extreme. Akwai Dalili. His dreams and hopes are shattered. Now he's back with greater violence and vengeance, and he's unstoppable. Akwai Dalili. Story, Bala Anka. Screenplay, Jamilu Nafsin and Shafi'u Dauda Giwa. Producer, Abdullahi Abbas. Akwai Dalili. Directed by Falalu A. Dorayi.
Ni da Lukman muka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara, ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba don komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce?
Ke matata ce.
Haba Lukman, ni fa mata Haidar ne. Haidar amininka.
Haidar, shirin Babai International.
Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara.
Sai ka ce addinin kafirai?
Kar ki ɗaga murya mana.
Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
Haidar, Haidar.
Ka lalata min duniyata. Ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni, ka halaka iyayena, ka halaka dangina, ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada. Wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Sananta rayuwarka, ya rikita ma kwakwalwarka, ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Haidar, Haidar, Haidar.
Rayuwa da masoyiya daɗi.
Inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Bari ki ji ga sako na bako kin mishi riƙon yarda. Ta haka ake sabo cikin duso maza ki aje sanda. Ki ji ki bi ban yarda, daga haka zan shaida. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Ke ni fa na riga na faɗa miki cewa na tsane ki. Ba na san ganin ku gaba ɗaya, na tsane ki.
Kai jahili ne, duk jahilci na kafi ni.
Haka nake dawo jikinki da Allah.
Haidar.
Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada.
Wanda fa yake gafartawa shi ka fanɗare mawa. Ka nuna masa kai ma wani ne. Haka ya fito na fito da shari'arsa. Kana tsammanin za ka iya tsere masa?
Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
Haidar. Labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar. Ɗaukar nauyi Fatima Muhammad Salisu. Haidar. Shiryawa Abba Abubakar Baba. Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Haidar ko?
Ni ne ya mai girma mai shari'a.
Haidar, me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a?
Ni ma na kawo kaina ne.
Haidar, Haidar, Haidar.
Allah shine yake gaya mana a cikin Alkur'ani yake cewa mai yahdihillahu fa huwal muhtadi, wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida, wanda Allah bai shiryar da shi ba, ba wanda ya isa ya shiryar da shi.
Nasir ya cuci rayuwata.
Ba zan taɓa yafiya masa ba. Wallahi sai mun tsaya gaban Allah ya mana isafi.
Aure nufin Allah ne, wai an ba mazuru kaza ba za ya ce a'a ba, sai dai ya ce madalla, tunda gida bai koshi ba, ba a baiwa dawa ba.
Ashe kama da wani batawa ne.
Ƙanwata. Haka dai suke zato, amma gudun da ba za a tsere ba, kwanciya ta fi shi. Gwara da Allah ya yunwa don halin kowa ya fito fili. Ƙanwata.
Ai ko addini baya son tone-tone.
Kina son shi kenan. Duk unguwarku babu wanda bai san kai ɗan giya ba ne.
Lafiya ƙalau nake.
An gaya maka kowa mara kunya ne irin ka.
Kuɗi kuɗi na ne wani ce na ba da.
Taimaka ka kai na asibiti.
Hankali bafadan zuci, hankali wakilin ruhi.
In ban da wulaƙanci jimai kawai sai yanzu wanda yanke da wani ƙato.
Wace ce Jummai?
Ka ashe ni banza ne ba.
Ƙanwata.
Lalle aiki ya same ki, kuma ina jin tausayin ki. Kina nufin gidanku ba su san halin Nasir ba ne? Har suka yi da suka ɗaura miki aure da shi?
Ta wahala a hannun tantiri, shi yasa ake cewa a zurfafa bincike ga aure, tun da gashi an yi ba uwa ba riba, an ɓata goma biyar bata samu ba. An yi ba a yi ba, an ba maƙetaci ajiyar sirri.
Yaya ina da hankali na zaki ce min ban san me nake yi ba?
Zai kashe ta wannan nan gaba gawar ta za mu je mu ɗauka.
Ƙanwata. Daga kamfanin ADA Film Production and Distribution Company Limited, shiryawa Ismailan Abba Afa Kalla, mataimakin mai shiryawa Nazir Dan Hajiya, tsara labari Yakubu Ɗan Kumo, ba da umarni Sadiq M Mafiya.
Tashi, ki wanke aman, ki share kuma ki dawo dora dukan daga
Ƙanwata.
Sanin cewa zuciya ba ƙashi ke gare ta ba, ya zame wa mai ita tilas ya rinƙa yi mata linzami. Kamfanin Babaye Movies ke gabatar muku da shahararren littafin nan da ya shuhura a kunnuwan masu sauraron gidajen rediyo a faɗin Afirka. Kwaɗayi da Buri. Da Buri.
Tambari na ango da amarya shi ne duko, rai da buri ko bai rabuwa, zama na aure, kai zama na amana, sirkar da kutona, ni amarya na nuna, maganar kiki tauna, na zo da magana, ango ya zauna, ki kula da abinki in kin ji batuna. Na san na farkon lamarina, sakin dare dare shi rana.
Idan aka jefe ka da kwaɗayi ka ƙi dukawa, sai isa ne ka a goshi tas.
Har baka sake ni ba, wallahi zuwa safiya sai na kashe ka.
In na sake ki kuma duniya ce bakin da.
Yau ɗin nan na sake ki saki uku.
Za ta karɓi sai ki. Ki bi duniya sani.
Kwaɗayi da Buri, labari da kuma tsara shi Hafsat A. Ladan. Ɗaukar nauyi Fatima Muhammad Salisu, shiryawa Abba Abubakar Babai, ba da umarni Ali Gomazak. Sak.